Alhamdulillahi, barkanmu da dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci. Allah maɗaukakin sarki mana muwafaka. Da fatan fa kuna zaune kuna ji, ba wanda ya tafi. Na ga wani can ma ba inda ya matsa. To Allah muku albarka gaba ɗaya. To abinda muke so, mutum ya zamanto mai tawakkali da dogaro ga Allah, ya zamanto yana neman taimako da ƙarfafuwa daga Allah kawai, bai waiwayan kowa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama Abdullahi bin Abbas ya ce: "Ya gulam, inni u'allimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka." Sai ya ce daga cikin hadisi yana da tsawo, ya ce: "Wa idha sta'anta fasta'in billah." Idan za ka nemi taimakonka, ka nemi taimakonka kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan ka nemi taimakon Allah kuma, ka ɗauki dukkan matakan da kai za ka iya, wato al'akhzu bil asbab. Bayan ka yi wato tawakkali ga Allah, ka nemi taimako daga gare shi, kai ka yi abin da za ka iya, kada ka yi tawakali. Tawakali shine ga hatsari za ka iya kauce masa, za ka iya ɗaukan matakan kariya, ka ce kawai kai ka yi imani da Allah kawai. To nan tawakali ne, shirme ne. Tawakkali shine ka dogara ga Allah, ka nemi kariyan Allah bayan ka ɗauki dukkan matakai da sabuban da za su hana ka aukawa cikin wannan hatsarin ko hana wannan hatsarin ya auka maka. Sannan mutum kuma ya riƙa ji daga can cikin ƙololuwar zuciyarsa shi kullum yana buƙatan Allah ɗin, kuma ya riƙa ji yana ƙarfafuwa da Allah a al'amuransa, kuma ya riƙa ji lallai Allah yana tare da shi kuma yana taimaka masa, yana ƙarfafa shi ɗin. Kuma ya riƙa ji duk yanda ya baza ƙoƙari da duk yanda ya ɗauki matakai na kariya na cimma wani buri, to sai Allah maɗaukakin sarki ya so ka wannan kasancewan abun ko rashin kasancewansa. Musulmi na ƙwarai shine wanda a kullum wato zuciyarsa a faɗake take, zuciyarsa a buɗe take, ba ta gafala, ba ta bacci, ba ta mantuwa. Basiran mutum kullum a buɗe yake. Sannan kuma kullum yana lura da irin ƙuduran Allah da ikon Allah wajen halittunsa da yadda yake tafiyar da al'amuran duniyan nan. Duk abin da ya gani ya alaƙantar da abun ga wani irin iko na Allah da ƙuduran Allah da irada ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zamanto har ila yau duk abin da ya gani a duniya ya yi yaƙini cewa akwai mai tafiyar da waɗannan abubuwan, akwai mai sarrafa wannan abun. Ba shi da kanshi ba ne yake kasancewa, akwai wani abu da yake gudana, akwai wani mai gudanar da shi. Wannan mai gudanar da shi ɗin nan kuma shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga mutane daban-daban, harcin wannan daban, ƙabilan wannan daban, ɗabi'un wannan daban, abincin waɗannan daban, da ƙyar idan aka kama wance ya ci irin abincin, yadda suke hada-hadan kasuwanci da nema da noma da mu'amaloli. Sannan dare ya kowa ya tafi, gari ya waye kowa ya fito. Duk waɗannan abubuwan idan ka gansu sai su tunatar da kai lalle akwai mai tafiyar da waɗannan al'amuran, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ya zamanto daga nan ne zai zamanto da'iman ya riƙa ganin irin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da yadda duniyar take tafiya, cewa shi ma wata rana zai tafi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna fi ikhtilafil laili wa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari, sai Allah ce la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Wato wajen halittan sammai da ƙasai da yanda yini da dare suke sassaɓa wa juna, ayoyi ne, Abin la'akari ne, abin wa'azi ne, abin tunani ne, amma ga ulil albabi, masu hankali. Marasa hankali ba sa ma tunanin wannan wani abu ne. So ne masu hankalin na, ya Allah? Allah ce su ne alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanda suke ambaton Allah, suke tuna Allah a lokacin da suke tsaye, a lokacin da suke zaune, da a lokacin da suke kwance. Don suka ce qiyaman, sallah ne a tsaye, qu'udan, wanda suka gaza sallan a tsaye suka dawo a zaune, wa ala junubi, wanda suka gaza sallan a zaune suka da a kwance. Waɗansu kuma suka ce a'a, waɗansu suke ambaton Allah in suna tafiya ko suna zaune ko za su kwanta, su karanta azkar na bacci, duka a kowane lokaci dai suna ambaton Allah. Kuma suna ta tunani, ya tafakkaru na fi khalqi sama, yadda Allah ya halicci duniyan nan. Da ina da kakana, Allah sarki, ina tuna ƙauyenmu, ina tuna firamare, ina tuna lokacin da nake yaro. Ya tafakkaru na fi khalqi samawati wal ard, da yadda sammai da ƙasai ɗin suke, suna bincike, suna research. Can idan suka gano wani abin da ya ƙara musu imani, sai su ce tabbas ya Allah, ma khalaqta hadha batilan subhanaka, Allah ka tsarkaka, faqina azaban, ka kare mu daga wuta. Saboda haka musulmi ya zamanto mai cikakken da'a, mai cikakken biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinsa, ya zamanto mai tsoron Allah a kowane lokaci. Kar mutum ya ce yana bautawa Allah ne don shi Allah Allah ne, ba wai don yana tsoron azabarsa ba ko yana kwaɗayin rahamarsa. Wannan shirme ne, ƙaryanka. Dole ka bauta wa Allah don kana tsoronsa da tsoron azabarsa. Dole. Kake tsoron mutum? Kake tsoron shugabanni in za su kama ka? Kake tsoro in kai laifi? Kake gudu ka bar ƙasanka ka je wata ƙasa? Kake gudu a sa ka a prison ko a sanya ka a abin a kurkuku? Kake gudu in kai laifi wa wani shugaba ko kai ƙoƙarin juyin mulki? Ka ce Allah wai kai kana bauta masa, kana biyayya don kawai ba don tsoronsa ba. Ƙarya kake. Dole ka tsoraci Allah subhanahu ta'ala. Hakanan shi Allah kana bauta masa ne don ka samu rahama da aljanna. Ƙaryanka ka ce kana bauta Allah ba don kana buƙatan wani abu ba. Kake aikin gwamnati, ai kana buƙatan wani abu, kana buƙatan ka gina gida, kana buƙatan ka samu kuɗi, kana buƙatan ka samu aiki da rufin asiri ga kanka, ga iyalanka da 'ya'yanka. To ta ya ai za a yi ka bauta Allah ka ce ba don kana buƙatan komai ba? Ba ka buƙatan aljanna, ba ka buƙatan lafiya, ba ka buƙatan zaman lafiya, ba ka buƙatan ka cika ƙoshi, ba ka buƙatan buƙatu irin na ɗan adam. Ku fuqara'u ne ila Allah, mabukata ne a wajen Allah. Saboda haka mutum ya bauta Allah yana mai tsoron Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, kuma mai tsayawa a iyakokin da Allah ya tsai da shi, sannan kuma ya riƙa bin umarnin Allah sau da ƙafa. Ko da umarnin Allah ya saba wa son zuciyanka, kai baka son abun, matukan Allah yana son shi, ka yi shi. Sannan kuma har ila yau ka zamanto kullum kafaffe, mannanne ga shiriyan Allah subhanahu wa ta'ala, ko da abun bai maka ba. Kaman ajiye gemu, ko bai maka ba ka ajiye saboda Allah da manzansa suna son shi. Ko da ɗage wando bai maka ba, ka ɗage domin Allah da manzansa suna son shi. Abinda ma zai kai ka wuta, manzo Allah sassala ce ma asfala minal ka'bayn fa huwa fin nar. Abinda ya kasa da idon sawu zai kai ka wuta. To umarnin Allah imtithali ake da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne ake gane haƙiƙatul ubudiyya, cewa haƙiƙanin ibada a matsayinka na bawa shine shugabanka ya umurce ka da abin da ya ga dama, naka kawai ka miƙa wuya ka aikata. To wannan shine shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an ko taba'an lima ji'tu bihi. Dan kuma zai zamanto mai cikakken imani ba sai zuciyarsa Ta zamanto tana bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi. Allah maɗaukakin sarki ce: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman." Allah ya ce sam wallahi na rantse da Ubangiji ga musulmi ba zai zama to mai imanin gaskiya ba sai ya kai koke-kokensa, damuwarsa ga ƙur'anin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma abin da ya gani sun faɗa ko sun hana, ya bi wannan abun ko da ran shi baya so, ya samu kuma babu wani ƙaiƙayi da damuwa a cikin zuciyarsa, sannan ya miƙa wuya miƙawa. Wannan shine tsaban al-istislamu lillahi subhanahu wa ta'ala. To saboda haka idan mutum Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi jagora ne, shugaba ne cikin yi wa Allah subhanahu ta'ala ɗa'a da biyayya, to shi kenan kuma ya riƙa jin cewa lalle Allah ya ɗora masa wani nauyi. Kai in shugaba ne na ƙasa, ka ji Allah ya ɗora maka nauyin al'umman ƙasanka. In kai gwamna ne, ka ji Allah ya ɗora maka nauyin al'umman jiharka. In kai ciyaman ne na ƙaramar hukuma, ka ji Allah ya ɗora maka nauyin al'umma. In kai shugaban makaranta ne, ka riƙa ji Allah ya ɗora maka nauyin malamanka da ɗaliban da suke ƙarƙashinka. In kai malami ne, ka ji Allah ya ɗora maka nauyin al'umman da kake karantar da su suna sauraron ka. Kuma inda kake zaune ɗin nan, ka san fa kana wakiltar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka ji kai magajin shi ne. Bai kamata ka riƙa ji cewa bai kamata fa ka zauna a kujera a matsayin mai wakiltar manzon Allah ba, kuma ka yaɗa wani abin da ba shi ba ne manzon Allah ya faɗa, ka yaɗa wata bidi'a ko ka yaɗa wata ƙarya saɓanin wanda kake wakilta. Ya kamata idan ka zauna a kujerar wanda kake wakilta, to babu shakka fanna'ibu ya akhuzu hukmal munib an na'ibi, da dole ka ɗauki hukunci wanda kake na'ibanta. Bai kamata shiga abin da ya faɗa kai kuma kana saɓanin shi. To mutum ya riƙa jin fa wannan kujeran tana da girma, wannan kujeran tana da daraja, wanda nake wakilta yana da daraja. Bai kamata in furta abin da ba shi ya furta ba, bai kamata in ɗora mutane saɓanin abin da shi ya rayu a kai ba, kuma alhalin ina zaune a kan kujeransa kuma da sunansa, da sunan kuma isar masa nake. Subhanallah, wannan ai bala'i ne da musiba da cin amana. To mutum ya riƙa jin irin wannan. In kai uba ne, ka riƙa jin nauyin kana da wata mas'uliya ta 'ya'yan da ka haifa. In kai magidanci ne, ka riƙa jin kana da wani irin nauyi na iyalai da ka tara, 'ya'yan mutane da ka auro ka ajiye a ƙarƙashinka. Ka je tsamo-tsamo ka shiga gida ka ɗauko su ka ce a baka, tun ba a yadda da kai ba, tun ba a saki jiki da kai ba, kana danno kai, kana danno kai, ina son wanci, ina son wanci, har aka fara ɗan saki jiki da kai, har aka zo aka baka, aka ce da ci da sha da sutura da wajen zama da ilimi da lafiya da komai ya tashi daga kan iyaye ya dawo kanka. To ka riƙa jin wannan amanan tana wuyanka, Allah zai tambaye ka ita. Duk inda kake, in dai da waɗansu a ƙarƙashinka, ka riƙa jin wannan amanar tana menene, tana wuyanka. In mace ce, ta riƙa ji lallai fa akwai haƙoƙin miji da amanan zamantakewa da kiyaye amana na gidan mijinta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati." Dukkanku an ba ku kiwo, masu kiwo ne, kuma kowannenku za a tambaye shi abin da yake kiwata gobe kiyama. Saboda haka wannan yadda ake son musulmi ya kasance kenan, ya riƙa jin mas'uliya, wato nauyin waɗanda yake shugabanta. Ya zamanto kuma har ila yau mai yarda Da ƙaddaran Allah da zartarwan Allah. Allah ya ƙaddara maka kaza zai same ka, sannan ya zo ya zartar da shi. Shine alqada'u wal qadar. Alqada'u wal qadar, ka yadda da abin da Allah ya ƙaddara maka, sannan kuma ya zo ya zartar maka shi daga baya. Domin ƙaddara, alqada'u wal qadar, yadda suke, Allah ya ƙaddara kaza zai same ka nan da shekara 5 masu zuwa, kuma da safe, to nan ƙaddaran haka tana kanka, tana lilo haka, tana lilo, tana lilo, tana lilo, tana lilo. Bayan shekara 5, a lokacin da Allah ya ce abun ya same ka, ya sauka ya same ka, shine alqada'u, an zartar da wannan abun a wannan lokacin. Shine an riga an zartar da shi. Jama'a, da wannan ne insha Allahu tabaraka ta'ala za mu ce za mu a barku sai a kuma wani saduwa na gaba a majalisinmu na gaba. Da fata Allah Ubangiji ya muku albarka, ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقاء.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.